وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 15 ga watan Safar, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan Oktoba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu, ko kuma in ce inda muka soma karatu a cikin wani daɗaɗɗen littafi, littafi mai matuƙar daraja, littafi mai matuƙar ƙima, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan shidda da ake ma kutubu, ake ma taki da kutubu sitta. Shine na shidda a cikin jirangiyar waɗannan littafan, wato littafin Sunan Ibn Majah. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Muna ba da haƙuri saboda yau mun zo latti, za mu fara karatun cikin ƙurarren lokaci, amma da mu da sauran al'umma sai a yi ƙoƙari a gyara, wani sati sai mu fito cikin lokaci. Wannan ya faru ne saboda yanayin jikina, kusan tsawon wannan sati ina ɗan fama da zazzaɓi haka. A satin da ya shuɗe mun karanta hadisi ɗaya ne ko? Za mu tashi ne kan hadisi na biyu a cikin wannan littafin. قال المصنف: حدثنا أبو عبد الله قال ثنا محمد بن الصباح قال أنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذروني ما تركتم، فإنما هلك من كان قبلكم بسؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا أمرتكم بشيء فخذوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء Fantahu. Ya ce haddasana Abu Abdullahi, mai magana shine ɗalibin Imamu Ibn Majah wanda ake kira Alhafiz Abul Hassan Ali ibn Ibrahim bin Salama Al-Qattan, wanda shi a ma'abuci wannan nushar wadda take hannunmu. Alhafiz Abul Hassan Ali ibn Ibrahim bin Salama Al-Qattan shi ne yake faɗi, ya ce haddasana Abu Abdullahi, baban Abdullahi ya ba mu hadisi, yana nufin Ibn Majah. An fahimci wannan? Kamar yana cewa haddasana Ibn Majah, Ibn Majah ya ba mu hadisi. Ƙala, shi kuma Ibn Majah ya ce sana Muhammad ibn Sabah, Muhammad ɗan Sabah ya ba mu hadisi, shine Muhammad bin Sabah bin Sufyan Aljarjara'i, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malaman hadisi. Malamai sun wasaƙa shi matuƙa, duk da yake an samu wasu malamai sun raunana shi. Alhafiz yana faɗi a cikin littafin shi na Taqribut Tahzib, yana cewa saduqun, wanda saboda wannan Muhammad bin Sabah hadisin zai kasance hadisi hasan. Ƙala ana Jarirun, ya ce Jarir ya ba mu hadisi, shine Jarir ɗan Abdulhamid ɗan Qurt, wanda shi kam ɗaya ne daga cikin gijigim manya-manyan malamai waɗanda aka sani cikin ilimin hadisi. Yana daga cikin manya-manyan malamai waɗanda duniyar hadisi bata taɓa yin irinsu ba. Malamai sun wasaƙa shi matuƙa kuma sun yabe shi matuƙa. Ya yi wa fati tun gabanin haihuwar irin su Imamu Malik. Kaga babban malami ne ko? Ya riga har wasu sahabban yin wafati. Ya yi wafati hijira na da shekaru 88. Anil A'amash, shi kuma ya karɓo daga A'amash. Mun san wane ne A'amash cikin wancan isnadin ko? An Abi Saleh, shi kuma ya karɓo daga Abi Saleh As-Samman, mun san shi a cikin isnadin da ya gabata. An Abi Hurairata, shi kuma ya karɓo daga Abu Huraira, shi ma duka mun yi shi cikin wancan isnadin ko? Daga Abu Huraira Ad-Dausi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni ga abin da na ƙyale ku, abin da ban ba ku hukuncin shi ba ni ƙyale ku ne shiru, to ku yi shiru ku ƙyale. Lokacin da ake saukar da hukunci, idan mutum ya yi tambaya, ba mamaki tambayar ta zamo dalilin saukar da hukunci ko? Da duk aka yi tambaya sai kaga Allah ya ba da amsa. Yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka kaza wa kaza. Da duk aka yi tambaya sai hukunci ya zo. Shi kuma hukunci duk ya zo sai ya yi ma wani daɗi kuma sai ya yi ma wani ɗaci. To a daina yawan tambayoyi domin gudun saukar hukunce-hukunci. An gane? Sa'an nan ko da malami ke gare ka, idan ya ce je ka yi kaza, to ka daina yawaita tambayoyi. An ce je ka yi shafa'i da wuturi, raka'a ka yi raka'a tara, ka yi huɗu ka sallame, ka yi huɗu ka sallame, sai ka yi ɗaya, ko kuma ka yi 11, ka yi huɗu ka sallame, ka yi huɗu ka sallame, ka yi uku. Sai ya tambaya, to wa'annan surori zan karanta? Kaga in ba a ce maka ga surorin da za ka karanta ba, ka bar shi a haka ko? Kada ka kasance kamar ashabul baqara waɗanda suke cikin suratul baqara. An gane? Suka yi ta tambaya, suka yi ta tambaya, sha'ani yana ta ƙara musu wahala, suna ta tambaya ana ta ƙara musu wahala ko? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale ni ga abin da na ƙyale ku a kan shi, abin da dubban Ba ku hukuncin shi ba, to ku ƙyale. A wani hadisi ma da Imamu Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman laifi a gurin Allah shine mutumin da ya yi tambaya ta sa aka halatta, aka haramta wani abu wanda yake halal. Ka zo ka yi tambaya, tambayar ka ta sa a haramta abin da yake halal. An gane? Ba a son haka, yana daga cikin mafi girman laifi a gurin Allah. Don haka sahabbai suka kasance in hukunci ya sauko, wa billahi alhamdu, in bai sauko ba kuma za su jira har ya sauko. Sai dai na nesa waɗanda ba su sani ba su zo su kama tambayoyi, amma su dai sun kama kansu tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su aibi wanda yake cikin yawan tambayoyi. Sannan duk inda ka ga yawan tambayoyi za ka ga yawan saɓawa tare suke, domin za a faɗa maka abin da bai maka daɗi ba ka saɓa, ko a faɗa maka abin da ya maka nauyi ka saɓa. Don haka tare suke tafiya. Tunda haka ne Annabi ya ce zaruni, ku ƙyale ni ga mataraktukum, abin da na ƙyale ku. In na ce ku yi raka'a uku, ku je ku yi raka'a uku, ku karanta kowace sura. Kada ka tambaye ni wace sura za a karanta. In na faɗa maka sannan ka ce cikin ruku'i wannan tasbihi da ake cikin ruku'i guda nawa zani? In an faɗa maka cikin sujuda fa guda nawa zani? An fahimta? Sannan ka riƙa tambaya, to zan yi raka'a biyu in sallame, in ɗaya in sallame, ko kuma a zan yi musu sallama ɗaya? Ya baka to kuma zan yi zaman tahiya biyu ko zaman tahiya ɗaya zan yi? Kai ta tambaya ana ta ƙara ma abin faɗi, kai ta tambaya ana ta ƙara ma hukuncin wahala. An gane? Ya ce fa inna ma halaka man kana qablakum, waɗanda suka kasance gabaninku sun halaka bisu alihim da tambayoyinsu, su matsa ma annabawansu da tambayoyi a ta ba su amsa, sannan waqtilafihim ala anbiya'ihim, da sabawarsu akan annabawansu, su yawaita tambayoyi a yawaita ba su amsa, sa'an nan daga ƙarshe kuma su saba ma annabawan. Dama haka al'amari yake karewa, yawan tambayoyi yana tare da yawan sabawa. An fahimta? Duk da ashabul baqara daga ƙarshe Allah ya ce fazabahuha wa ma kadu yaf'alun, sun yanka saniyar amma ta yi musu wahala kamar dai ba za su iya ba. Sai da aka komo aka yi ta gardama ana ta shawara, to Annabi Musa ya ce a yanka saniya, kuma saniyan nan yarinya ce ba tsohuwa ba, mun yi tambaya an ce mana kuma saniyan nan ba ta da wani aibi cikin jikinta, sannan ba ta iya noma ba, ba horarriyar saniya ba ce, sannan saniyan nan kuma launin ta yalo ne. Kai, saniyan nan na da wahalan samu. Suka je da ƙyar suka samu saniyar, aka zabga musu kuɗi. Da ƙarshe dai suka sai saniyar kawo ba za su iya ba. Da lokacin da aka ce musu inna Allah ya amurkum an tasbahu baqara, sun je sun kama dukkanin wata saniya kowace iri ta sun yanke da ta yi. Sai su je su sai saniyar 100,000 su yanke. To amma wannan saniyar yadda suka sayi ta, in ka fassara waɗannan kuɗin sun fi naira miliyan 100. Dan me te musu wahala? Saboda yawan tambayoyinsu. Don haka fa'iza amartukum bi shay'in, idan na hore ku da abu, na ce ku aikata abu, to fa ku minhu, ku yi riko da wannan abin mastada'atun gwargwadon ikonku. Duk lokacin da Annabi ya ce maka ka aikata abu kaza, to ka je gwargwadon ikonka ka aikata. Sai aka ce fa ku minhu mastada'atum, ko da aka ce gwargwadon ikonku, saboda me? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rayuwa face abin da take iyawa. An fahimci wannan? A nan ne Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Askalani a littafin shi na Fathul Bari a juz'i na 13 shafi na 261 yake karantar da mu cewa ashe kenan Allah Maɗaukakin sarki bai tilasta ma mutum Ga abin da aka cilasta shi. Bi ma'ana, idan aka cilasta ka aka ce sai ka yi ma gunki sujuda, to Allah bai kama ka da laifi, saboda an ce fakuzu minhu mastata'atun, gwargwado yadda kuke da iko. Wanda aka cilasta yana da iko? Aka zo da bindiga aka aza maka, aka ce sai ka yi saɓon Allah, to ka yi saɓon Allah ɗin. An gane? Za ka yi gwargwado yadda kake da iko. Yana cikin Majmu'atul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a ainihin juz'i na farko, shafi na 373, da Muktasar na Fatawal Misriya a shafi na 90, shafi na 69, cewa da za a cilasta ma mutum ya faɗi ma wani sujuda, ya ce jasa, ya halatta ya faɗi sujuda, saboda Allah Maɗaukakin sarki bai kama ka da abin da aka cilasta ka ko? Rufi'a an ummatil khat'u wan nisyanu wa mastukruhu alaihi. Abin da aka cilasta bawa a ya aikata shi, Allah bai kama shi. Abu dole sai yana cikin istida'a taka, abin da kake da ikon kai ko ka bari. An gane? Amma abin da baka da iko, Allah bai kama ka akan shi. Don haka an ce faɗi gumki sujuda, ya mai sujuda. Ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun fi ni imani, sun fi ka imani, kuma wanda yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Mahaifiyar shi ita ta fara shahada cikin musulunci, sannan ne musu azaba. Annabi ma ya ce, ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, fa inna mau'idakum aljanna. Kaga Annabi ya sanar musu da cewa 'yan aljanna ne. Annabi ya dafi kashi ya ce, ya na rukuni bar da wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim. Babban sahabi ne. Annabi ya ce gaskiya tana tare da Ammar. Sannan Annabi ya tabbatar da cewa duk inda Ammar yake ga yaƙi, to nan gaskiya take. Don haka lokacin da za a yaƙin tsakanin Mu'awiya da Ali, sahabbai sun riƙa lalabe su ga wane ne, ina Ammar yake. Sannan in an kashe Ammar, to ko duk al'umma da ta kashe Ammar ita abba ta da gaskiya, wadda Ammar yake cikinta ita ke da gaskiya. Don haka ga kaga takobi amma ba ka iya kashe Ammar, gashi yana batun kashe ka amma kai ba ka iya kashe shi. Annabi ya ce, waiha Ammar, taktuluka fi'atul bagiya. Don haka ba a kashe Ammar. To sai da aka samu wani marashi albarka sa'an ya zo ya kashe shi. Ana kashe shi nan sojojin Mu'awiya suka tabbatar da cewa alhaqqu ma a Ali. Wannan yaƙin gaskiya tana tare da Ali. To amma kafirai suka tare cikin garin Makka, suka ce sai ya zagi manzon Allah. Suka gana mai bani har ya kai ga zagin manzon Allah. Suka rabu da shi, sai ya zo na kuka ya ce, ya Rasulullahi, na halaka. Manzon Allah ya ce, mi ya halakar da kai? Ya ce, niltu minka ya Rasulallah. Ya ce, ya aka yi lokacin da ka zage ni ka aibata ni, ya kake ji ga zuciyarka? Ya ce, zuciyata tana cike da imani. Kaji kaji ga yadda ya faru, kafirai ne suka tare ni, za su kashe ni idan ban zage ka ba. Ya ce, to in ma sun komo gobe sun sake cilasta ka sai ka zage ni, ya ce ka zaga. Kaga wanda aka cilasta, kaga zage Annabi kafirci ne ko? Amma wanda aka cilasta aka ɗauki makami aka ɗora mishi aka ce sai ya yi, Idan ya aikata ba laifi. Aya ta 106 suratul Nahal ta sauka. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadara. Har dai zuwa ƙarshen ayar, cewa wanda ya aikata aiki na kafirci, ya kafirce ma Allah min ba'di imanihi, bayan imani ne, to yana da azaba mai raɗaɗi. Illa man ukriha, sai fa wanda an ka cilasta. Shi wanda an ka cilasta Allah bai mishi azaba saboda bai da iko. An fahimta? Nan na aka samu cewa wanda aka cilasta mai saki mata ta ko ya saki ta bata sako ba. A cilasta maka, a ce maka wane, a turo maka text message, za mu tsallako gidanka mu kashe ka gobe idan baka saki matarka ba, kuma ka san lalle kashe ka za su yi, ko ka je wajen hukuma ba ta iya tare maka komai. To sai ka furta ka ce ka sake ta bata saku ba. An gane? Don haka fa iza amartukum bi shay'in fakuzu minhu mastata'tu. In na hore ku da yin abu, ku zo mishi gwargwadon ikonku. Shi yasa wanda yake sallah an ka ce mishi salli qa'iman, kai sallah tsaye, fa in lam tastati, in baka iya sallah tsaye kai kaka, sai kai sallar zaune ko? Kaga tsayin sallah ma in baka iya sai kai zaune. In baka iya yi zaune kai kaka, kai kwanci. Duk da ruku'i tunani kawai za ka yi ga kanan kayan ruku'i, ka yi tunani cikin idanunka, cikin zuciyarka ga kanan kayan sujuda, shikenan ya isa. Wai za na haitukum an shay'in, idan na hane ku da abu, fanta hutu ku hannu. Hadisi yana karantar da a daina yawan tambayoyi ko waɗanda ba su da amfani. Alhafiz ya ambata a Fathul Bari juz'i na 13 shafi na 263 cewa wannan yana karantar da mutane su ɗauki abin da ya fi muhimmanci, su karantar da tambayoyi marasa amfani, sa'annan su je ma abin da aka hore su. An gane? Sa'annan su hannu daga abubuwan da aka hane su, kada su zamo masu yawan tambayoyi da kuma saɓawa ga annabawansu. A baka hadisa annabi zan kana saba musu. An gane? Sannan ga ka da yawan tambaya, alama ce ta taɓewa. Ina fatar an fahimci abin da hadisi yake karantarwa. Mala ci gaba da cewa haddasana Abubakar ibn Abi Shayba, sana Abu Muawiya wa Waki'un anil A'amash an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Malam ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba, babban malaminmu Alhafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu hadisi. Sana Abu Muawiya, shi kuma ya ce Abu Muawiya wanda ake kira Muhammad bin Khazim Ad-Darir Al-Kufi ya ba mu hadisi, wanda shi ma siƙa ne matuƙa. Wa Waki'un da kuma Waki'u bin al-Jarrah bin Malih al-Kufi, wanda ake ma take da muhaddisul Iraq, shi babban malamin Iraki. Wasu malamai suna cewa ba don Waki'u ma da ilimin hadisi bai yaɗu a ƙasar Iraki ba. Yahya ibn Ma'in yake cewa athbatu bil Iraqi Waki'un ma ra'aytu fi zamanihi abdala minhu wala ahfaza. Bai taɓa ganin irin shi ba. Kadibi Yahya ibn Ma'in ya zauna da Imam Ahmad, amma yana cewa bai taɓa ganin irin Waki'u bin al-Jarrah ba. Al-Hafiz ya ce a gidan hadisi Waki'u general ne.
Yace siqatun hafizun abidun. Don haka babban malamin hadisi ne, babu ko shakka. Anil A'amash, shi kuma ya karɓo daga A'amash, wanda mun yi A'amash ko? Suleiman al-A'amash. Ana Abi Salih as-Samman Zakwan, mun yi shi ko? Ana Abi Huraira, shi kuma daga Abu Huraira, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ata'ani faqad ata Allah, wanda duk yi min da'a faqad ata Allah, to tabbas ya yi ma Allah da'a. Wa man asani, wanda duk ya saba mini kuma faqad asallah, to tabbas ya saba ma Allah. Ashe da'ar Allah tana tare da da'ar manzon Allah ko? Kada ka ce kai Qur'ani kawai kake bi, domin Qur'anin da kanshi Suratul Nisa'i aya ta 80, Allah madaukakin sarki yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda duk yayi ma manzon Allah da'a to tabbas yayi ma Allah da'a. Wa man tawalla, wanda ya juya baya ya kima manzon Allah da'a fa fama arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aika ka mai kiyayewa gare su ba, lalle na sai ka tankwara shi dole yayi baka bashi sai haɗu da Allah ya ne kiyama.
Allahu akbar.
An gane? Don haka duk wanda ya ma manzon Allah da'a tabbas Allah ya ma da'a. Haka ma duk wanda ya saba ma manzon Allah, Allah ya saba ma. Magana ce wadda dukkanin malaman duniya sun ijma'i a kanta, wanda duk ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Wanda duk ya bijire ma manzon Allah kuma Allah ya bijire ma. Domin shi ya zo mana da ƙur'anin ma gabaki ɗaya. Idan har ka ga cewa bai kai kai mai da'a ba, bai isa ba, to ai ƙur'anin ma sai ka ƙi aiki da shi, saboda shi ya zo da ƙur'ani. Yadda ka gaskata shi ga ƙur'ani, to ka gaskata shi ga dukkanin labarin da yake basuwa. Mala ci gaba da cewa haddasana Muhammadu ibn Abdullahi bin Numair, sana Zakariya bin Adi, an ibn al-Mubarak, an Muhammad ibn Sauqa ko Suqa, ana Abi Ja'far qala kana ibnu Umara iza sami'a min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hadisan lam ya'aduhu wa lam yaqsur dunahu. Mala yace babban malamin mu Muhammad bin Abdullahi bin Numair Alhamdani Al-Kufi, wanda ake ma alkunya da Abu Abdurrahman, ya ba mu hadisi wanda malamai sun tabbatar da siƙa ne babu ko shakka. Malamai masu zafin harshe cikin jarhuwar ta'adil ma sun yabe shi, kamar Abu Hatim Ar-Razi yana cewa siƙatun yuhtajju bi hadisihi. Imamun Nasa'i yana cewa siƙatun ma'amunun. An fahimta? Dan shi ne Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani a littafin Taqribut Tahzib yake cewa siƙatun hafizun, siƙa ne kuma hafizi. Yace sana Zakariya bin Adi, babban malaminmu Zakariya ɗan Adi ya ba mu hadisi, shine Zakariya ɗan Adi ɗan Salt At-Taimi, wanda ake ma alkunya da Abu Yahaya, wanda babban malami ne a Kufa, a Bagadad, babban malami ne ƙwarai da gaske, malamai sun yabe shi. Alhafiz yana cewa siƙatun jalilun, babban malami ne, siƙa ne. An Ibn al-Mubarak, shi kuma ya ci ya karɓo daga Ibn al-Mubarak, shine Abdullahi bin al-Mubarak, wanda ɗaya ne daga cikin gijigim shiyukul Islam, manya-manyan malamai.
Sufyan ibn Uyayna yake faɗi game da Abdullahi bin al-Mubarak, yace Ibn al-Mubarak alimul mashriq wal magharibi wa ma bainahuma. Yahya ibn Ma'in yake cewa siqatun sahihul hadis. Al-Hafiz yake cewa siqatun sabtun alimun jawadun mujahidun. Har wasu malamai ke cewa ba dan Abdullahi dan Mubarak ba ma da ilimin hadisi ya halaka a ƙasar abin nan Kufa, da babu ilimin hadisi. Don haka babban malami ne. Shi kuma yace an Muhammad ibn Suqa, daga Muhammad bin Suqa, wanda ake ma alkunya da Abubakrin, ana nasabta shi da Kufa, al-Kufi. Imamun Nasa'i, Imamu Dara Qutni da Abu Hatim, waɗannan masu kaifin halshe cikin ilimin jarhi, duka sun yabe shi. Sika ne. Alhafiz ya ce sikatun mardiyun abidun. Ana Abi Ja'farin, shi kuma ya karɓo daga Abu Ja'far Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, wanda ake ma laƙabi da Abu Ja'far al-Baqir, wanda malamai sun tabbatar da cewa babban malami ne gijigim a cikin sunna. Malamai da dama sun yabe shi. Alhafiz yana cewa siƙatun fadilun minar rabi'a. Ƙala Abu Ja'far ya ce kana ibn Umara, Abdullahi ɗan Umar ya kasance iza sami'a min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hadithan, idan ya ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam ya'aduhu, bai tsallake shi, bai shigewa gaba ya wuce inda manzon Allah ya tsaya. In manzon Allah ya ce huɗu, to Abdullahi bai biyar ko shida ko bakwai. Wani cewa zai to manzon Allah ya yi huɗu, shi da ɗan aljanna ne, shi da kaza ne, shi da ke da daraja kaza, balle ni da ba kowa ba, ai 10 zan yi. To Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi ko? Wani kuma ya ce to irin manzon Allah mai imani iri ne in yayi huɗu, to ai mu da ba mu da isasshen imani ya kama mai biyu ko? Shi kuma wani nashi ta'awili kenan. Walam yaqsur dunahu, sa'annan bai tawayewa ƙasa ga abin da manzon Allah yayi, bai tawayewa yayi ƙasa ga abin da manzon Allah yayi, bai yi sama bai yi ƙasa. Kaga babu ifradi ko babu tafaridi. An gane? Abdullahi da Umar yana cikin mutanen da aka yi masanayya wajen biyar sunna matuƙa. Malamai suka ce kana Ibn Umar ma'arufan bi shiddati ittiba'il hadisi. Dan Umar ai mishi shaida da tsananin biyar hadisi, har ya kasance akwai abubuwa ma waɗanda ba a ma fahimtar ma'anarsu, amma tunda annabi ya aikata su, Abdullahi da Umar shi tsaye kisi ya aikata su. Malamai sun ba da misalai ga sunan birjik na abubuwan da Abdullahi da Umar ya aikata, waɗanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Akwai inda Abdullahi da Umar ya tafi, yana isa wannan gurin, ya al'adanci da ya iso wannan gurin, ko da ko mutuwa aka yi mishi, sai a ga ya fashe da dariya wannan gurin. Aka tambaye shi, ya kai Abdullahi, me yasa kake dariya yan ka iso wannan gurin? Ya ce wallahi na ga manzon Allah ya yi dariya wannan gurin, shi yasa duk lokacin da na iso sai na dariya. Haka ma ɗaya daga cikin almajiran shi yake ba da labari.
Ya ce wata rana mun fito da Arafa, mun shiga wani kwararo, sai Abdullahi da Umar ya sauka bisa doki. Wasu sun azama nafila zai yi. Mu da muka san shi muka saba da shi sai muka faɗa musu cewa Allah ba nafila ce zai yi ba, fitsari ne zai je yayi, saboda ya ga manzon Allah ya taɓa fitsari wannan wurin, don haka da duk ya kawo sai yayi. Don haka yana da tsananin biyar sunna. Ai mishi wannan shaidar, don shi ne ake kiran shi da suna annasik ko? Ga yawan ibada dare da rana. Wata rana Abdullahi da Umar ya kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajidallah, cewa kada ku hana mu bayan Allah mata zuwa masallaci. In za su masallaci kada ku hana musu. Lokacin Annabi mata na hita masallaci. Sai wani daga cikin ɗiyan shi ya ce na hannu namna'u, mu ko za mu hana musu. Abdullahi ɗan Umar na jiyan haka ya waiwayo ya kalla ya ga ɗan shi ne, fasabbahu sabban, ya zage shi wani irin zagi masu mi a sabbin misluhu qattun, ba a taɓa jin mummunan zagi irin wannan ba. Ya ce kuma wallahi daga yau ba zan komai maka magana ba, in ce maka manzon Allah ka zo ka ce kai ba za ka yi ba. Ya ce daga yau ba zan komai maka magana ba. Kuma tun daga ran nan bai komai mishi magana ba har ya mutu. Don haka kaji masu yin sunna da gaske ko? Imamul Bazzar ya zo da hadisi a cikin Musnad cewa ɗan Umar idan yana tafiya tsakanin Makka da Madina akwai wata itaciya, in ya kawo wannan itaciyar bai jin bacci, amma sai ya kwanta ƙarƙashin ta ya bacci. Aka ce mishi me yasa? Ya ce ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa'ala haza fa fa'altu. Manzo Allah ne ga yayi ni ma na yi, ko akwai mai hana ni? Don haka duk abin da ya ga manzon Allah yayi zai aikata, ya san dalili ko bai san dalili ba. Bukhari ya kawo wasu hadisai masu tsawo a farkon sahih nashi, kwarkwaɗin ne waɗanda Abdullahi ɗan Umar yake bi, duk da hanya in Annabi ya bi hanyar, ko da akwai wata shortcut wadda aka fitar bai bin shortcut, wannan zai bi. Idan Annabi ya zauna ƙarƙashin itaciya ya huta, sai ya zauna ƙarƙashin ta ya huta ko bai gaji ba. Idan Annabi ya yi fitsari guri kaza, sai ya kai wannan gurin ya yi fitsari, ko bai jin fitsari sai ya sha ruwa ya ƙaƙaro fitsarin sa'annan ya wuce. Haka yake da biyar sunna. Don haka bai cikin ashabu a ra'aita waɗanda za a kama hadisi su kama faɗin to ai idan muka ce za mu aiki da wannan hadisin a wannan zamanin yanzu za ka dibi kaza, za ka dibi kaza. Shi ba ruwan shi da Annabi ya yi da ya yi. Ya waye gari ya ji Annabi ya fi son ya karya da kunu da ƙosai. Ran da ya ji haka har ya bar duniya bai karya da wani abu face kunu da ƙosai. Don me? Don Annabi na su. An gane? Shi yasa Abu Ja'far Al-Baqir yake ba da labari, ya ce Abdullahi da Umar ya kasance idan ya ji hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza sami'a min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan lam ya'duhu, bai tsallake wannan hadisin ya wuce inda Annabi ya tsaya, wa lam yaqsur dunahu, sa'annan bai tawayewa ƙasa ga wannan hadisin, bai ta kasiri, bai ragewa dunahu ƙasa ga wannan hadisin.
Abinda annabi ya aikata shi yake aikatawa. Bai cewa annabi ya fi ni imani, ya annabi ya yi 9 ni 5 zan yi. Bai cewa to annabi shi da yake da imani, shi da za a sa aljanna, shi da ke ceto a yinin kiyama, shi da ke da makaman Mahmud, shi da ke da kaza, a ce ya aikata kaza, ni ya aikata 8 in tsaya 8, a ni 20 zan yi. Bai haka. An gane? Malam ci gaba da cewa haddasana Hisham ibn Ammar ad-Dimashqi, sana Muhammad ibn Isa bin Sumai, haddasana Ibrahim ibn Suleiman al-Aftas, an al-Walid bin Abdurrahman al-Jarashi, an Jubair bin Nufair, an Abi Darda qal kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu nazkuru al-faqra wa natahawwafuhu faqala al-faqra takhafuna wallazi nafsi biyadihi latusabbanna alaykum ad-dunya sabba hatta la yazigu qalbu ahadikum izagatan illa hihi wa aymullahi laqad taraktukum ala misli al-bayda layluha wa naharuha sawa'un. Malace haddasana Hisham ibn Ammar ad-Dimashqi, babban malamin mu Abul Walid Hisham bin Ammar ad-Dimashqi ya ba mu hadisi, wanda shine khadibu Dimashq, kuma shine muhaddisu Dimashq, shine alimu Dimashq. Ibn Ma'in ya ce kayyisun siqatun, Imam al-Ajli ya ce siqatun saduqun. Gashi nan dai malamai sun yabo ƙwarai da gaske a cikin shi. An gane? Shi kuma ce sana Muhammad ibn Isa bin Sumai, Muhammad bin Isa bin Al-Qasim bin Sumai ya ba mu hadisi, wanda hadisan Muhammad bin Isa ba za su zarce martaba ta hadisi hasanun ba idan ya yi tafarrudi da hadisi. Sai dai wasu malamai sun zo da hadisin ta wasu fuskoki inda hadisin zai iya kasancewa sahihi. Sana Ibrahim ibn Suleiman, shi kuma ce Ibrahim dan Suleiman ya ba mu hadisi al-Afdas a Dimashqi, wanda shi ma babban malami ne a Dimashq. Malamai sun wasaka shi kamar Al-Hafiz ya ce mai siqatun sabtun. Anil Walid bin Abdurrahman al-Jarashi, al-Jurashi ko? Daga Al-Walid bin Abdurrahman al-Jurashi al-Himasi, shi ma babban malami ne, siƙa ne. Al-Hafiz yana ce mishi siqatun min rabi'a. An Jubair bin Nufair, shi kuma daga Jubair bin Nufair bin Malik bin Amir al-Hadrami al-Himasi, wanda ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai bai musulunta lokacin Annabi ba. Wa aslama fi khilafati Abi Bakrin, ya musulunta a cikin halifancin Abubakar as-Siddiq al-Akbar. Don haka ana lissafa shi a cikin tabi'ai muhdaramai ko wanda sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? An Abi Darda, shi kuma ya karɓo daga Abu Darda, wanda ɗaya na daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce sunan shi Umair bin Zaid, wasu kuma sun ce Umair bin Amir bin Qais, wanda yana cikin al'ansar, mutanen Madina. Sannan ko a Madina yana cikin ƙabila ta Khazraj, al-Khazraj. An gane, ya shi shahara da wannan alkunyar tashi ta Abu Darda.
Amma dai mafi ingancin magana sunan shi Umair bin Zaid. Ya musulunta ranar yaƙin Badar, sannan ya halarci yaƙin Uhud, har ma Allah ya jarabce shi jarabawa a cikin yaƙin Uhud, wadda babu lokacin ambato wannan jarabawan. Abu Darda ƙala ya ce, kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fito gare mu jama'a ta sahabbai, wa nahanu naskurul faqara, alhalin muna ambaton talauci, wa na takhawwafuhu, ko muna tsoron shi, muna tsoratarwa, muna nuna talauci ba abin kware ba ne, muna tsoron wannan talauci. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, alfaqara takhafuna, eh yanzu talauci kuke tsoro? Ya ce, to wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rai na yake hannun shi, latusabbanna alaikumud duniya, za a zubo muku duniya sabban zubowa. Allah zai zubo muku duniya zubowa, hatta la yaziga qalba ahad, hatta la yaziga qalbu ahadikum, har sai ya kasance zuciyar ɗayanku ba ta karkacewa, izagatan karkacewa, hatta la yaziga qalbu ahadikum, har sai ya kasance zuciyar ɗayanku ba ta karkacewa, izagatan karkacewa, illa hihi, face zuwa ga duniya. Hihi hiya shine ma'ana illa hiya, bi ma'ana face zuwa ga duniya. Duk wanda kaga ya halaka, son duniya ne ya halakar da shi. Duk da waɗannan da kake gani da miyagun aƙidu suna ta yawo da su, in ka auna ka auna, kwangila ce suke ɗaukowa. Wani abu ne za a ba su na duniya su zo su karantar da waɗannan miyagun aƙidun ko? Don haka za a zuba duniya. Lokacin Annabi da yawa akwai wanda in ya tashi da 'yan ƙwarorin da bine yake karyawa. Abincin rana ma ba dole sai an samu ba. Na dare a ci wasu 'yan dabinai, ruwa ma a sha na rijiya masu zartsi marar daɗi, a kwanta, kuma gobe a ci gaba da haka, kuma haka rayuwar take. To yau gashi mun waye gari an zubo mana duniya, ga fetur nan an tono, ga zinari nan an tono, ga abubuwa nan an tattono cikin ƙasa na arziki, ana cin duniya. Wani guri ma in ka shiga kana azaba a mutuwa ko? Wani gida ma da ka shiga ka san kwaikwayon aljanna ne ake yi. To Annabi ya ce za a zubo muku duniya. Wani hadisin ya ce an bani mabuɗai na taskokin da ke cikin ƙasa. Waɗanne mabuɗai ne? Su ne science and technology da muke amfani da shi. An ba Annabi shi. Abu Huraira ya ce yanzu gashi nan kun hara wa wusa abubuwan da suke cikin ƙasa. Dama ilimin na science and technology na nan ga Ubangiji aji, bai ga damar basuwa ba sai da Annabi shi aka ba shi, kuma Annabi ya ba al'umma shi. Sa'an muka zo muna amfana da shi. In mu amfana da shi kuma da wa muke faɗa, kuma mu da muna faɗa da annabin. To ya ce za a zubo muku duniya, la tusabbanna alaikumud duniya sabba, za a zubo muku duniya zubowa. Can da sai dai ka ji ana faɗin dubu kaza, dubu kaza, yanzu kuma har tiriliyan kake ji ana faɗi ko? Biliyan kaza, tiriliyan kaza, biliyan kaza, tiriliyan kaza, ga dukiya nan ta yawaitu. Hatta la yaziga qalbu ahadikum, har sai ya kasance zuciyar ɗayanku ba ta karkacewa, ta ƙi Allah ta karkace, izagatan karkacewa, illa hihi, ai illa ila duniya, face zuwa ga duniya. Hihi hiya, ha'un da yawon ɗin nan hiya suka nihi, waccan ha'un guda ta sake ta ce. Don haka zukata za su karkace ne zuwa ga me? Zuwa ga duniya kawai. Yace wa aimullahi, yana cikin Annihaya fi Garibil Hadis, juz'i na farko, shafi na 86, cewa wannan aimullahi din min alfazil qasmi, cewa ina rantsuwa da Allah, Laqad taraktukum, tabbas na bakku, ala mislil bayda, a bisa ga zukata waɗanda suke kamar wata ƙasa fara. Taraktukum, na barku da zukata, ala mislil bayda, waɗanda suke kamar wata ƙasa fara, wadda lailuha wa naharuha sawa'un, daranta da yininta duka ɗaya ne, baka bambanta daranta da yininta. A lokacin Annabi, wanda yake zaune inda Annabi yake bai san duniya akwai irin wannan ƙasar ba. Sai daga baya ne sannan ake sanin Allah ya halicci ta ƙasa wadda da darenta da yininta duka ɗaya ne. Za a yi wata 6 da rana, rana ba ta faɗi ba. Wata 6 za a yi rana ba ta faɗi ba. Sannan ƙasar kuma in ka diba ƙasan ta ƙanƙara ne. Ƙanƙara menene launin ƙanƙara? Albaida. Don haka ga sanyi ga kuma fari. Sa'annan lailuha wa naharuha sawa'un, in ka diba sa'o'in dare zaka ga rana nan, sa'o'in yini ga rana nan, ranan ba ta faɗuwa. An fahimta? Lailuha wa naharuha sawa'un, daranta da yininta duka ɗaya ne. Ƙala Abu Darda, Abu Darda ya ce, sadaka wallahi Rasulullahi, ya ce wallahi manzon Allah ya yi gaskiya. Tarakana wallahi ala mislil baida, wallahi ya bar mu akan kwatankwacin ƙasa fara, wadda lailuha wa naharuha sawa'un, ko wadda da daranta da yininta duka ɗaya ne, ba su da bambanci. An fahimci abin da ake nufi? Kaga wanda ya zamanin Annabi yana a garin Makka ko garin Madina bai ma san akwai irin wannan ƙasar ba. Ita ake kira geographic North Pole. Geographic North Pole ƙanƙara ce ƙasa gabaki ɗaya, sannan ruwan ƙanƙara ake dare da rana. To Annabi ya bar mu bisa ga tafarki wanda yake kamar wannan hanyar. Tafarki ne mai haske, babu duhu a cikin shi. Babu abin da ya samu cikin duhun da muke ciki face son duniya. Da za a ɗebe son duniya ga baki ɗaya, a bi Allah, a tsaya a ce gaskiya za a yi, to da za a dunkule a zama al'umma ɗaya bisa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma son abin duniya ya hana. Da wannan abin duniyan ne za a yi ta jarabtar mu, a yi ta jarabtar mu dare da rana. Ana faɗa da addinin mu, ana kawo mana miyagun aƙidu, ana zagin sahabbai, ana zagin magabatanmu, ana wasu ma su ce ba su yadda da hadisi ba, ko wasu su ce ƙur'ani bai cika ba, wasu su zagi annabin ma da sauransu. Duka babu abin da ya jawo wannan face son duniya. An gane? Da za a ɗebe son duniya a ce gaskiya ake so, to da za a haɗu bisa ga gaskiyar wadda Annabi ya bar ta bayyane ga ta ga fili, ba cikin duhu take ba. Ina fatar an fahimci wannan. Da yake lokaci tun ɗazu ana gwada mini lokaci, yau mun fara karatu cikin ƙwararren lokaci. Insha Allah wani sati za mu fara karatun cikin lokaci wanda yake misalin ƙarfe 5. An gane? Domin mu samu awa ɗaya cikakka, sa'annan kowa ya je inda yake son ya sallar magariba. Sa'annan in mun zo za mu ɗan ɗibi wasu mutane mu ba su Sunan Ibn Majah. An fahimta? Wani sati mai zuwa insha Allah za mu ba da Sunan Ibn Majah ga wasu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.